Jarumi Hamisu Breaker ya zo ɗaya, ko a ce na ɗaya, a list ɗin waƙoƙin da suka fi kowane waƙoƙi shuhura a wannan makon. Kamar yadda aka sani, a waƙarsa da ya ta Jaruma, a satin da aka saki waƙar sai da ta zo ta ɗaya a cikin top 100 da ake fitarwa. To ga shi a wannan satin ma wannan waƙar ta ƙara zuwa ita ce ta ɗaya. Kamar yadda ake faɗe, ba a taɓa samun mawaƙi ɗan arewa da ya kai wannan matsayi ba sai shi Hamisu Breaker. Ko da a mawaƙa na kudu ko na turawa, yawanci akan samu ba kowane mawaƙi ne yake zuwa wannan gaci ba. Mu a nan an ce ba a taɓa samun wanda ya doke Davido ya zo wannan matsayin ba sai shi Hamisu Breaker. Tabbas wannan nasara ce ga Hamisu Breaker domin ya samu ɗaukaka a lokaci takaitacce. Muna taya shi fatan Allah ya taya shi riƙo, kuma Allah ya ba shi ikon yin amfani da damarsa. Domin komai Allah ya ba mutum dama ce, domin wasu ɗaukaka ta same su sai a ga suna wulaƙanci ko gadara ko jin kai. To Allah ya taya shi riƙo, ya ƙoƙari ya amfani da damarsa. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu domin samun sababbin bidiyon mu idan mun ɗora, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin su dinga shigowa hakan wayar ku kai tsaye da mun ɗora. Mun gode da kasancewarku da tashar TV Komai da Ruwanka TV 1. Mun gode.